Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayar mafarkin tsohuwa. Mafarkin tsohuwa baya da fassara guda ɗaya da za a ce ita ce za a dogara da ita. Dole sai an tambayi mutum sunansa, addini, ɗabi'a, kasuwanci ko aikin gwamnati ko na kamfani da sauran kamar yadda muka sani. Saboda kamar yadda shi larabcin yake nunawa, daga ajizu ne aka samu ajuza, daga gajiyawa ne aka samu gajiyayya. Ma'ana idan aka kira mace tsohuwa, an kira ta tsohuwa ne da larabci saboda ta gajiya a lokacin. Wannan amir wannan kusu barkar duk wanda muka rayar da shi za mu tauye masa halitta. Za ka shi Abdulgani Annabulsi cikin littafin sa Ta'biru, mujalladi na farko, shafi na 238, abin da yake cewa a cikin harfin aini, al'ajuzu hiya fil manami ajzun. Wato shi ajuzatu, watan tsohuwa a cikin mafarki gajiyawa ne. Ka zo za ka yi wani abu ka kasa yi, ko ka zo ka sa wata harka ka kasa yi, shi ke sa za ka yi mafarkin tsohuwa. Amma ɓangaren abin da ya danganci mai ciki, gaskiya mafarkin tsohuwa wajen ta ba ƙaramin alkhairi ba ne. Dalili, su suna gyara yara ƙanana idan aka haihu, su suke yankan cibiya, su suke ungozoma dai a taƙaice. Saboda haka ita mai ciki in ta yi mafarkin tsohuwa alkhairi ne, amma dai mafi yawa wanda ya yi mafarkin tsohuwa ya iya bugowa ya tambaya, mai yiwuwa ya ƙara samun wani bayanin saboda babin yana da yawa. Wallahu a'lam.